أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ya ɗan uwa mai sauraro, a ci gaba da zama akan Ahlul Baiti alaihimus salam. A zaman farko mun yi bayani akan wajabcin son su, kamar yadda muka karanta ayar qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Sannan kuma muka kawo hadisi da ke nuna cewa wanda ya gaba da Ahlul Baiti makoman sauta. A yanzu kuma muna so ne mu tabbatar da cewa riko da ahlul baitin ma wajibi ne. Me dalilin mu akan haka? Shine faɗin manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gunda yake cewa yushaku ay ya'tiyani rasulu rabbi fa ujib. Dan aikan Ubangiji na yayi kusa ya zo mu, in ya zo zan amsa masa. Inni taraktu fikum, a wata riwaya ni na bar muku, ko kuma inni tarikun fikum, ni mai bari muku ne, ma in tamassaktum bihima, abinda in kuka yi riko da shi. Ta yi amfani da kalmar tamassuk, abinda in kuka yi riko da su. A wani ruwayan kuma yace ma in akhastum, abinda kuka yi riƙa, in kuka yi riko da su, lan tadillu ba'adi abada, a bayana har abada ba za ku bata ba. Kitab Allah, littafin Allah, wa Ahlul Baiti, da Ahlul Baiti. Sannan in muka duba za mu ga ba kawai mu yi riko ba, ‘ya'yanmu ma tun suna yara manzan Allah ya ce addibu auladakum ala salasi khisalin, ku tarbiyyantar da ‘ya'yanku akan abubuwa guda uku. Abu na farko, hubbi nabiyikum, son annabinku, wa hubbi ahli baitihi, da son ahlul baitinsa, wa qira'atil qur'an, da karatun alqur'ani. Su za mu ladabtar kamar yadda ake cewa, ko kuma mu tarbiyyantar kamar yadda ya fi dacewa a fassara. Kenan ana so a ce maka ‘ya'yanka tun suna ‘yan yara ya kamata ka ɗora su akan son annabi da Ahlul Baiti. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi hukuncin wadda ke gaba da Ahlul Baiti ɗin. Shi yasa muke kiran al'umma da su gane cewa lallai riko da ahlul baitin nan shine bin umarnin manzon Allah, saɓawa kuma saɓawa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Ubangiji ka ba mu gama da katar, ka mana taufiki akan biyayya ga waɗannan bayi naka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.